لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu na Dausayin Sunna, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan ainihin fili namu. Kamar yadda muka sani, shiri ne wanda yake mana bayani akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, kama daga rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yanayin yadda magabata suka yi riko da ita har izuwa gare mu, da kuma abin da ake buƙata ga duk wanda yake musulmi ya yi game da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, wannan fili yana gayyato mana manyan malamai da suka yi fice akan wannan fage ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau mun sake gayyato Malam Ahmad Atiq, wanda kamar yadda muka sani malami ne wanda yake mai bincike akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yana digirinsa na uku a jami'ar musulunci da take garin Madina. Malam, barka da zuwa wannan fili.
To barka da Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani malam, a karatunmu na baya mun taɓo fagage da dama akan abin da ya shafi girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fuskoki da ya kamata ainihin mutum ya yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma fuskoki da suke gwada mana girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To har wa yau insha Allahu mun za mu tashi ne akan abin da ya shafi yanayin yadda magabata suke yi dangane da alaƙarsu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ina ga matashiyarmu a inda muka tsaya a karatuttukanmu na baya, wanda yau insha Allahu malam akan shi zai ɗora mana.
Inshallah. Na'am.
Malam, tambayar da za ta fara zuwa mana a wannan fili namu, shin ainihin magabata suna da wasu hanyoyi ne ko kuma wasu fuskoki da suke girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, wadda za mu gane mu iya yin koyi da su?
Na'am. Na'am. To alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ما يكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu, ya ba mu ikon sake dawowa wannan zauri na wannan shiri na Dausayin Sunna domin ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i mai mahimmanci da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda bayani ya gabata a shiri da ya wuce, mun ɗauko magana akan girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin fuskoki da kuma alamu da suke nuna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Muka ɗan yi shimfiɗa akan yadda magabatan wannan al'umma na ƙwarai suka kasance suna mu'amalantar ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka kasance suna girmama ta, suna ƙaddara ta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A koda yaushe idan ana batun magabata na ƙwarai a wannan al'umma, kai tsaye a wannan kalma Tana komawa ne zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne farkon magabata na ƙwarai na wannan al'umma, su ne ɗiban fari, domin su ne mutanen da suka rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Waɗannan hadisai da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka yi dakon su, suka naƙalto mana su har suka iso zuwa gare mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Lalle kuwa.
Kuma su ne suka yi ƙoƙari, suka yi ba da lokacinsu da rayuwarsu wurin yaɗa ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To don haka kai tsaye in za a yi maganar magabata a cikin wannan al'umma, musamman kuma in ana maganar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga kai tsaye daga kansu ya kamata a ce an fara.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da duk wanda zai shiga cikin wannan kalma ta magabata a cikin wannan al'umma, to bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka a taƙaice amsar wannan tambaya da kai, tabbas akwai fuskoki mabambanta da ɓangarori mabambanta waɗanda za mu iya kallon su mu fahimci irin yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna girmama wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fuskokin suna da yawa, amma za mu iya takaita su a ɓangare guda uku.
Na'am.
Ɓangare na farko shine ɓangaren biyayya da kuma aiwatar da ita kanta sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda sahabban manzon Allah sallam suka kasance suna biyayya sau da kafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna aiki da sunnar shi a aikace a rayuwarsu ta yau da kullum, da kuma abin da ya shafi ɓangaren ibadarsu da sauran ɓangarori na rayuwa.
Na'am. Wato ma'ana kenan malam, duk wani abin da suka jiyo shi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aiwatar da shi a aikace.
Ƙwarai da gaske, ba tare da ƙasa a gwiwa ba kuwa.
Masha Allah. Na'am.
Wannan ɓangare na farko kenan.
Na'am.
Ɓangare na biyu za mu iya cewa shine yadda suka kasance kuma suna mu'amalantan wanda yake saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yake ƙoƙarin ƙalubalantar ta, ko kuma yake ƙoƙarin a fifita wani abu na ra'ayoyin mutane akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am.
Ya suka mu'amalanci irin waɗannan mutane? Shi ma kaga wannan wani ɓangare ne mai zaman kanshi.
Wato bayan su sun tabbaka sunnar a kansu, sannan waɗanda kuma suke ƙoƙarin su fifita wani abu akan sunnar su ma ba su ƙyale su ba.
Yawwa, a karan kansu. Yawwa, shine ko kuma su ƙalubalanci sunna, ko kuma su nuna nau'i na rashin gamsuwa da ita. Yawwa, duk wannan za mu kawo misalai akan yadda sahabban manzon sallam da magabata na ƙwarai waɗanda suka zo bayan su daga tabi'ai da atba'ut tabi'in, yadda suka mu'amalanci irin wannan yanayi.
Na'am. Na'am.
Sai ɓangare na uku shine yadda suka kasance suna mu'amalantar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren rawaito ta da kuma karantar da ita.
Na'am.
To waɗannan ɓangarori guda uku za mu iya ɗaukan su a ɗaya bayan ɗaya don mu kalle su mu samu misalai da kuma abin da zai zama na madubi a rayuwarmu daga ayyuka da kuma rayuwar waɗannan magabata na ƙwarai na wannan al'umma masu albarka.
Insha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Lallai ka ambato mana su kaman a jumlace waɗannan ɓangarori guda uku da ya kamata mutum ya lura da su wurin ɗauko misali daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce magabata waɗanda dai su ne sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin yadda suka yi mu'amala da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam, kamar yadda ka faɗa na farko ka mana bayani akan cewa su kansu sahabbai yaya suke mu'amalantar sunnar lokacin da suka jiyo ta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ni da masu sauraro za mu buƙaci malam ya mana sharhi, kila ma har da buga misalai waɗanda za su ƙara fito mana da abin fili yadda za mu sa shi a cikin aiki. Na'am.
Na'am, to alal haƙiƙa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance abin koyi na gari a dukkan ɓangarorin rayuwar su da suka gudanar.
Na'am.
Ba ma a wannan ɓangare ba kawai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu in ka kalle ta wata makaranta ce da ya kamata a ce mutum ya yi nazarinta kuma ya ɗauki kyakkyawan abin koyi a cikinta.
Na'am.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya umarce mu da mu zama masu koyi da su waɗannan sahabbai nashi masu albarka, musamman manya-manya daga cikinsu, musamman waɗannan khalifofi nashi guda huɗu, kamar yadda ya tabbata a hadisi manzon sallam ya umarni ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ma'ana ku yi riko da sunnata sannan kuma ku yi riko da sunnar sahabbaina waɗanda suke khalifofina, wato a shiryayyu abun koyi.
Sahabba. Na'am. Na'am. Wa sunnatul khulafa. Na'am. Lalle. Na'am. To malam, yani kafin ka wuce wannan ɓangaren, kamar wannan hadisin da ka jawo, mutum zai iya Yani tunanin cewa shin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam daban, sunnar sahabban shi daban, kamar yadda ya ce ku yi riko da sunnata da kuma sunnar yani khalifofi na yardaddu?
La, ko ɗaya.
Na'am. To ya abin yake kenan?
Sunnar Manzon Allah sallam da sunnar sahabban shi abu ɗaya ne, baya cin karo da juna, domin su sahabban ba su da wani abun koyi da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawa, to amma kasantuwar manzon Allah sallam ya riga su barin duniya, shi ya riga ya gabatar da nashi ayyukan, baya raye.
Na'am.
To don haka bayan shi waɗanda za su zama abun koyi ga mutane waɗanda ba su riski manzon Allah sallam ba, to su ne waɗannan sahabban.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Su duk sanda ka kalle su to kaman fa kana kallon manzon Allah sallama ne a raye, wani kaman hoto ne yawa na ainihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato wani photocopy ne na sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka idan ka yi koyi da sunnar sahabban manzon Allah sallam, ba da wani kai koyi ba illa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda su ɗin kamar yadda na faɗa sun kasance ba su da wani abun koyi da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dai zamu ji a cikin bayanin da zamu yi a yanzu insha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam.
To abu na farko da zamu fara da shi shine kamar yadda Larabawa kan ci, a wani mawaƙi yake cewa wa malihatun shahidat laha darratuha ko wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u ko.
Oh. Na'am. Masha Allah.
Wato kaman wata kyakkyawa ce, mace ce kyakkyawa wadda take da kishiyoyi, to amma saboda tsabar kyanta su kansu waɗannan kishiyoyin nata duk da kishin da yake tsakaninsu a haka dole suka sallama suka ba da shi da cewa lallai wance kyakkyawa ce.
Masha Allah.
Shine mawaƙi yake cewa wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, ma'ana gaskiya wadda ta fi fitowa a fahimci cewa gaskiya ce shine gaskiyar da maƙiyanta da abokan gabanta suka shaida cewa gaskiya ce.
Ma shahidat bil a'da'u. Abokan gaba ma. Lalle kuma hakan ne ko a waƙe in ka kalla haka.
Yawa, to don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta maƙiyansu waɗanda ma ba musulmai ba sun shaide su akan irin yadda suke yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suke mishi biyayya sau da ƙafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Wato wa'inda ba ma musulmai ba.
A ƙwarai da gaske. Yau abin da yake tabbatar mana da wannan magana da muka yi shine wata ƙissa da al'imamu al-Bukhari ya fitar a cikin littafin shi as-Sahih ta wani mutum da ake kiran shi Urwat bin Mas'ud, wanda wata rana Qurayshawan Makka suka aike shi zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin bai musulunta ba shi ma.
Shi Urwa.
Suka tura shi a matsayin ɗan saƙo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya je ya ga irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke mai biyayya, suke bin shi sau da ƙafa, suke aiwatar da umarnin shi idan ya umarce su, kuma suke ƙaunar shi, suke ƙaddara shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wato ya ruɗe ya rasa ma me zai ce.
Wato bai dai taɓa ganin wani mai girma da ake masa irin.
Bai taɓa ganin wani mai girma da ake girmama shi ba, kamar yadda zamu ji a cikin maganar tashi.
Na'am.
A lokacin da ya koma ga mutanen shi su Qurayshawan Makka kenan, sai ke ce musu ai qaum, ma'ana ya ku mutane na. Yace laqad wafattu ala al-muluk, ya ce na sha zuwa wurin sarakuna, wurin masu mulki iri-iri daban-daban.
Na'am.
Yace wafattu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi, ya ce na ziyarci abin nan Qaisar, sarkin Rum kenan a wancan lokacin, kuma na ziyarci Kisra, sarkin Daular Farisa kenan, sannan na ziyarci Najashi, sarkin Habasha kenan.
Kaisar. Kisra, sarkin Farisa. Na'am. Habasha.
Kaga waɗannan sarakunan guda uku a lokacin su ne manyan sarakuna na duniya da ake ji da su, babu waɗanda suka kai su mulki a wannan lokacin.
Na'am.
Ya ce duk na ziyarci waɗannan sarakunan kuma na ga irin yadda mutanen su suke mutunta su. Ya ce wallahi in ra'aitu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ban taɓa ganin wani sarki ko wani mai mulki ba da mutanen shi suke girmama shi, suke ƙaddara shi kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi ba.
Subhanallah. Suke kaddara Annabi sallallahu alaihi
Saboda irin yadda ya ga suna haba-haba da shi kuma suna mutunta shi. Ya ce wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fa dalaka bihi wajhahu wa rijla.
wasallam. Masha.
Ya ce wato manzon sallam ba zai yi kaki ba face wannan kakin in ya tofar da shi ya fada hannun ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai nashi, ma'ana ba su barin kakin ya fada ƙasa.
Na'am.
Sannan kuma in suka tara kakin, ba wai suna tare shi ba ne a matsayin sun sanya hannunsa ya zama kaman nan ne a Bolar da zai tofa kakin nashi.
Inda zai tofa. Eh. Mm.
A'a, da zaran sun tara wannan kakin, ya ce fadalaka bihi jildahu wa wajhahu, kai tsaye suke shafe wannan kakin a jikinsu da fuskokinsu.
Masha Allah.
Kamar yadda muka sani, kakin manzo sallam gaba ɗaya abin da jikin shi gaba ɗaya albarka ne.
Na'am.
Shi yasa hatta miyau da kaki da yake fitowa daga manzo sallam albarka ne.
Mm. Mm. Sosai.
To don haka kai tsaye don kwaɗayin samun wannan albarkar, da sun tara wannan kakin za su shafe shi su shafa a jikinsu.
Bal ma hatta gashi ko malam kamar yadda.
Ƙwarai da gaske, hatta gashi da zufar jikin manzon sallam duka albarka ne.
Na'am.
Shi yasa sahabbai ma sun kasance suna magani da abin da yake fitowa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan abu ne da yake banci shi manzon Allah sallam shi kadai kawai, banda wani mahaluki.
Masha Allah. Wato bai ya kenan yanzu babu wani mahaloki da zai zo ya yi kaki ko kuma ya tofar da yawu ko kuma gashin shi a ɗauka a ce za a yi.
Ina, babu.
To.
Saboda me? Shi kanshi manzon sallam abin da ya sa ya samu wannan, ai Allah ne ya bashi wannan darajar.
Mm. Na'am.
Yawwa, Allah ne ya tsarkake shi kuma ya ɗaukaka shi akan halittun duniya gaba ɗaya.
Sosai.
Gaba ɗaya halittun duniya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka idan wani ya zo ya ce shi ma yana da irin wannan falalar da wannan daraja, sai mu tambaye shi me dalilin shi, me hujjar shi.
Sosai.
Shin shi ma yana kwatanta kanshi kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mm. Mm.
Ko ɗaya babu.
To malam, ba waɗanda suke cewa misali suna da misali alaƙa ta jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila su ma za su ɗauki wannan.
Eh to ai sai mu tambaye su, banda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din da aka yi ma haka, ai yana da 'ya'ya ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba mu taɓa ji an ce Nana Fatima an mata haka ba, wadda ita diyar manzon Allah sallallahu alaihi ce ta cikin shi, ko ba haka ba ne?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu taɓa ji jikokin shi Al-Hassan ko Al-Hussein sahabban manzon Allah sallallahu sun musu haka ba.
Aiwa. Jikokin shi Al-Hassan wal Hussein. Lallai. Lallai.
Duk da gashi suna da alaƙa ɗin dangantaka ta kai tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wannan matsayi ne da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don haka sahabbai suka kasance suna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce a baya ga haka, ya ce wa idza amarahum ibtadaru amrahu.
Mm.
Ya ce idan kuma ya umarce su da wani abu, to gaggawa suke wurin aiwatar da wannan umarnin nashi, ba wata tantama.
Wato su sahabbai kenan.
Eh, su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Shi Urwa ne yake ba da wannan labarin.
Eh, shi wa Urwa yake ba da wannan labarin.
Kuma kafin ya musulunta lokacin yake ba.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ya ce haka zalika wa idza tawadda'a kadu an yaqtatilu ala wudu'ihi. Haka idan ya alwala, ruwan da yake zuba daga jikin shi na alwala ko ruwan da ya rage na alwala, to shi ma kusan damba suke yi akan ruwan alwalan nan nashi saboda albarkar da take cikin shi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ya ce wala yuhidduna ilaihi nazar, sannan kuma ba sa ƙura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido.
Mm. Mm.
Ya ce ta'ziman lahu, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa iya daga ido su kalle shi su ƙura mai ido saboda haibar shi da kuma kwarjinin shi da kuma girmama shi da suke yi.
Eh. Masha Allah.
To kaga wannan, Malam Usman, kamar yadda na faɗa a farko, wannan mutumin da ya rawaito wannan magana ba musulmi ba ne fa a lokacin da ya rawaito wannan maganar.
Lalle. Gaskiya.
Yana kan kafirci.
Mm.
Bal ya zo ne a matsayin ɗan saƙon ma abokan gaba, amma kuma kaji irin shaidar da yake bayarwa akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Shaidar da yake bayarwa a kan ga sahabbai abin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To don haka wannan yana nuna mana irin yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai makura wurin yi mishi biyayya.
Mm. Lalle.
Kuma dama kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne mutumin da ake yi ma biyayya, biyayya wadda take mutlaka, ma'ana biyayya ta kai tsaye ba tare da wata togaciya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Irin.
Duk wanda za a ma biyayya saɓanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to biyayyan nan fa tana da ƙaidi. Ƙaidin nan shine ya zama wannan biyayyar kawai a iya abin da ya dace da gaskiya ne, a iya abin da ya ma Allah biyayya za a mishi.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma shi manzo sallam biyayyar da ake mai kai tsaye ne, saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi ma'asumi ne.
Na'am.
Asali babu wani abu da zai zo daga gare shi wanda yake na sabo ko kuma na kauce ma hanya. Shi yasa kai tsaye shi biyayyar da ake mai biyayya ce wadda take mutlaka, babu kaidi a tattare da ita.
Na'am. Mm. Irin biyayyar da Bahaushe ke ce mata makauniyar kawai.
Yawwa, ƙwarai da gaske, makauniyar biyayya, sawa'un ka san dalilin da yasa ya umarni ko baka sani ba, kai tsaye kawai za ka yi biyayya ne ka miƙa wuya.
Saboda ka san dalili baka san dalili ba, mutum kawai ya. Masha Allah. Masha Allah.
A baya ga wannan, za mu ƙara da wani hadisi ɗaya shi ma da yake bayyana mana irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ainihin yi masa biyayya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shine hadithin da wani sahabi mai suna Usama ibn Sharik Wanda al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗin shi, yake cewa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ka'annama ala ru'usihim at-tayr.
Sallallahu alaihi wasallam. Ala ru'usihim at-tayr.
Yace na zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tarar da sahabban shi suna zaune a gaban shi, kai ka ce tsuntsaye ne a kawo kansu, saboda irin yadda suke zaune cikin natsuwa,
Masha Allah.
ba hayaniya, ba wani abin nan hargowa, kowa ya tara hankalin shi yana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato kowa dai ya tara hankalin shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato irin natsuwan nan da za a ci tsuntsu ma zai iya zuwa ya soka akan mutum saboda zai tsammanin cewa wani gunki ne yawa, ko wani dutse ne, ko wani kututture ne yawa.
Eh, kawai baya ma motsi, wani kututtire ne kawai yake. Eh,
Shine ayi balaga da take cikin maganar tashi.
eh, lallai.
Ma'ana saboda tsaban natsuwar su, tsuntsu ma sai iya zuwa ya sauka a kansu saboda zai tsammanin cewa wani abu ne mai rai, saboda irin yadda suke cikin natsuwa da kuma wato mai da hankali.
A kansu baya tunanin cewa abu ne mai rai a gurin. Lallai kuwa. Wato dai ba wani maganan wasu motsi dai haka da suke saɓawa a wurin zaman neman ilimi.
Ƙwarai, babu, babu ko kaɗan babu. Wannan yana nuna mana irin yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna girmama shi, suna ainihin mutunta shi, kuma suna mashi biyayya
Sallallahu alaihi wasallam. Tab, lallai wannan malam yana nuna su kansu sahabban fa su ma abin girmamawa ne gaskiya a wurinmu.
sosai, ƙwarai da gaske. Banda wannan, akwai wasu misalai da yawa da za mu iya kawowa.
Na'am.
Daga ciki akwai irin yadda muhajirai, wato mutanen Makka kenan, suka miƙa wuya, suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye lokacin da aka umarce su da yin hijira zuwa garin Madina.
To, zuwa garin, na'am.
Kaga duk da garin Makka nan ne garin iyayensu da kakanninsu, a nan suka taso, nan ne mahaifarsu, a nan ne arzikinsu yake.
Nan ne mahaifarsu nan, eh, yake duka.
To amma duk da haka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su hijira, haka suka tattara ina su ina su gaba ɗaya suka koma garin Madina, babu wata tantama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Balma akwai waɗanda ana ƙoƙarin hana su, ana ƙoƙarin tare su, amma a haka suka samu suka silale, suka je suka yi wannan hijirar.
Suka lallai kamar yadda wani ya fanshi kanshi ma da dukiyar, ya bar dukiyar, eh, Suhaib, lallai.
Akwai wanda suka fanshi kansu da dukiyarsu, kamar irin Suhaibun Rumi, saboda shi a lokacin kamar ma baƙo ne haka a garin Makkan, ba shi da dangi da yawa kamar yadda sauran abin nan sahabbai suke da shi.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya mai yawa. Lokacin da ya zo barin garin Makka, Qurayshawan Makka suka tare shi suka ce to ai ba zai yiwu ba, ka zo ka zauna a cikin mu ka tara dukiya, sannan ka tattara wannan dukiyar ka ce za ka ta.
Ka ce za ka tashi da kai da dukiyar duka tafi da ita?
Ya ce to in dai dukiya ce ku je ga ta nan, in dai za ku banni in yi hijira in koma zuwa wurin manzon Allah sallam, ni ba ni da matsala.
Allahu akbar.
Shine ai har lokacin da ya isa garin Madina, manzon Allah sallam yana hango shi ya ce rabi hal bai'u aba Yahya, ma'ana kasuwancin da ka kulla, alkunyar shi kenan shi Suhaibur Rumi.
Masha Allah. Na'am.
Ya ce kasuwancin da ka kulla ya kai aba Yahya, ka ci ribarsa.
Wato ya salwantar da duk dukiyar shi, ya fanshi hijirarsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske, yawa, saboda ya wurin neman yarda Allah sosai.
Masha Allah.
To kaga wannan yana nuna mana irin yadda sahabban manzo Allah sallam ainihin suka kai makura wurin yi masa biyayya. Baya ga wannan akwai wata haditha da ta faru shahararra a tarihin musulunci, ita ce hadithar canja alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba.
Lallai kuwa. Na'am.
Kamar yadda muka sani a farkon musulunci, musulmai sun kasance ne in za su yi sallah suna fuskantar Baitul Maqdis, masallacin Qudus kenan da yake garin Filistin.
Baitul Maqdis. Yawwa. Ok, masallacin nan dai da muka sani yanzu wanda kullum za mu riƙa ji.
Yawwa, al-Masjid al-Aqsa kenan.
Na'am.
To a lokacin manzon Allah sallam ya kasance ya daɗe yana buri, yana fatan Allah subhanahu ta'ala ya canja masa alƙiblarsa ta koma ɗakin Ka'aba. Domin Yahudawa sun kasance ma har gori suke ma musulmai cewa ai alƙiblarsu musulmai suke kallo in za su yi ibadarsu.
Na'am. Ma'ana tun da alƙiblarsu suke kallo ya kamata a ce kawai to su ma su ɗauki addinin da.
Yawwa, tunda su ma nan suke kallo. Yawwa, to a gani suke ai kaman suna da wata falala kenan a kansu.
Eh, haka.
Yawwa, shine har manzon sallam ya kasance ma idan ya fito yana yawan kallon sama, yana jiran wahayi daga Allah subhanahu ta'ala. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin kissar a cikin suratul Baqara. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
في السماء ترضاها. نعم.
Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan aya yake ba da labarin cewa lalle mun ga irin yadda ka kasance kana yawan jujjuya idan ka kana ɗaga kanka kana kallon sama, kana tsammanin wani abu daga wurinmu. Ya ce to falan walliyannaka qiblatan tardaha, lallai za mu fuskantar da kai zuwa ga wata alƙibla wadda take za ta zama yardajjiya a wurinka, hankalinka zai kwanta da ita.
Wurinka. Na'am.
Shine Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juya ka fuskantar da fuskarka da alƙiblarka zuwa ga al-masjid al-haram, wato ɗakin Ka'aba kenan da yake garin Makka.
Shatar al-masjid al-haram.
To a lokacin da aka saukar da wannan ayoyi, tunda ka san ba lalle ba ne ya zama dukkan sahabbai suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka wahayi ya sauka, wasu sai daga baya za su ji.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wahayi yake sauka. Na'am.
To a lokacin akwai wasu sahabbai da suke masallacin Quba suna sallah, suna kallon tsohuwar alƙibla da muka sani ta Baitul Maqdis.
Na'am. Baitul Maqdis. Na'am.
Yawwa, to akwai wani shi kuma wanda ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin shi, ya riski wannan wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya isar musu da cewa ai gashi an yi wa manzon Allah sallallahu wahayi, an umarce shi da ya juya alƙiblar shi ta koma ɗakin Ka'aba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya juya alƙiblar shi zuwa ga ɗakin Ka'aba.
To nan take waɗannan sahabbai suna cikin sallah suka juya suka fuskanci ainihin ɗakin Ka'aba. To kaga wannan shi ma yana nuna mana irin yadda sahabbai suka kasance masu miƙa wuya kai tsaye ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, masha Allah. Wannan ba ƙaramin abu ne da yake nuna.
Kaga a cikin sallah suke, ba su tsaya ba su ce a bari sai sun idar tukunna sun yi bincike sun tabbatar.
To.
A ko ɗaya, tunda dai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni, kuma wanda ya kawo musu wannan labarin ba sa zargin shi da ƙarya, to kai tsaye su ba su da wata tantama.
Lalle.
Haka suka juya suka fuskanci wannan alƙibla.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Lalle ka kawo mana misalai da dama masu kama hankali waɗanda suke gwada mana lalle sahabbai sun ainihin yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan sunnoninsa. Na san dai cewa ainihin misalai ba su karewa malam ba, amma insha Allahu idan muka dawo hutun rabin lokaci, insha Allahu malam zai dora mana a inda muka tsaya.
Ƙwarai.
Masu sauraron mu, za mu ɗan je hutu na ɗan wani lokaci kaɗan, ku kasance tare da mu har zuwa ga dawowar mu.